Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ومسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Islam, game da karatu da muke zama muna tabawa abin da ya sauƙaƙa na ayoyi na Alkur'ani da muke saurara dangane da fassara da malamai suka yi mana, muna karuwa. Allah ya kara mana fahimta, Allah sa abin ya mana jagora zuwa kan rahamar Ubangiji da gafararsa. To malam ya taɓa kira'a ta wasu ayoyi masu girman gaske, waɗanda suke waɗannan ayoyi suna nuna mana ainihin wato matsayi da daraja da ɗaukaka irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda suke mana magana dangane da ainihin juyawar alƙibla da annabi yayi. Da yana kallon Kaba, sai zancen kuma aka ce ya dawo ya kalli Kudus don jan hankalin Yahudu bayan an yi hijira kenan. Kuma sannan Allah ya umarce shi da dawowa ya juyo ya kalli ita Kaba din saboda dalilai guda uku.
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Na farko, ita ce alƙiblarsa ta fari. Na biyu, ita ce alƙiblar kakansa Annabi Ibrahim. Abu na uku, za ta fi jan hankalin musulmi na wato jama'ar Laraba a lokacin su musulunta. Saboda haka sai mu wa Allah godiya. Wannan yadda malami mana kira ƙwarai abu ne da yake kara mana farin ciki. Kuma ya kwana a wata babbar aya inda Allah ta'ala yake cewa waɗanda aka ba su littafi da Yahudu da Nasara ya arifunahu, sun san annabi sosai, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu. Ka san ka sanin ɗa da uba yaya? Ko baka jihar nan yanzu kaga ɗanka nan sai ka gane shi duk kankan da ka ce ka ga wani a nan lafiya. Saboda ne bi na atihim fi kutubihim, saboda tsabar yawan bayanan da Allah ya musu na siffofin annabi a littafinsu. Ga garin da za a haife shi, ga inda zai koma Madina, mai gari kaza, mai kama kaza, yana tsakanin duwatsu, ana abin nan ɗin dibino a gari, da siffar annabi, tafiyarsa, maganarsa, duk Allah ya nuna musu. Kai, Abdullahi dan Salam ma yake cewa, Abdullahi dan Salamu malami ne na Yahudu, Allah ya bashi sa'a izo ya shiga jama'ar musulunci, Allah kuma ya yabe shi Alqur'ani, yake cewa laqad arabtahu shina ra'aytuhu kama a Arafa ibni. Yace wallahi na san annabi kamar yadda na san ɗana lokacin da na gan shi. A zaune a gaban annabi yake faɗin wannan, yake wa ma'arfati ne Muhammadin, sani na ga annabi ashaddu, wallahi ya fi sanin ɗana. Sayyidina Umar yana gun, ya ce ya kai ka san ɗa da uba ko? Yace ai daga ganin annabi na san shi ne ɗa ko uwar ban sani ba, ta ha'ince ni. Har Allah ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa, wata jama'a ta Yahudu takan ɓoye gaskiya, shine sifar annabi da kuma ayoyin rajamu, wa hum ya'lamuna, suna sane tare da sun san ɓoye gaskiya ba kyau, suna ɓoyewa. To wannan kaga ayoyi da malam ya kira suna ƙarfafa mana gwiwa. To Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe. To za mu ci gaba da karatu, Allah ƙaran da mu, Allah ƙara mana haske da shari'a. To Allah ya sa. To bismillah Rahman, bismillah mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mun fara karatu, a'udhu billahi. To mun fara karatu da suna muna neman tsari wajen Allah ya kare mu daga sharrin shaitan wanda yake jefaffe, ba shi ba jinka Allah ba rahamarsa, an nesa ta daga rahama, shi yasa ya zama la'antar kenan, nesa ga rahamar Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سورة الفيل مكية وها خمس آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
To A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nan za mu tashi ko? Karatunmu yau, ‘yan uwa, sai mu saurara, za mu tashi kan suratul Fil. Sura ce da za ta nuna mana wasu abubuwa wanda za mu ƙari ƙwarai mu ji daɗi. Abin da ya faru a garin Maka. Wani basarake aka yi shi ana ce masa Abarha. Basarake ne a Yamal. Ka san tun lokacin da ana zuwa ziyarar ɗakin Allah. Sai dai ya zama aikin hajjin da ibadun ba irin wanda Allah ya ce a yi ba suke yi. Ya sa ma sau da yawa musulmi da suka ga ainihin wato bayan an musulunta ana yin wasu abubuwan da da'a ne a jahiliya, sai suke ganin kamar ba addinin ba ne, sabo ne. Ta Allah ya ce a inna safa wal marwa ay min sha'airin lahi. Eh, yana daga ibadar Allah, abin da kuka ga ane Allah ne ce ayi, caccanjawa kai a lokacin jahiliya. Saboda an zo an sassaka gumaka a wajen. To shine a lokacin wannan sai ya zama cewa suna zuwa ɗakin Allah, sai dai ya zama to ana ɗawafin tsirara, an shigar da camfe-camfe da tsafe-tsafe. To shine a lokacin wannan da ya ga shi ana tafiya, sai ya zo nan Sana'a yi wata coci, yi wa ɗakin Allah kishiya wajen ka aje can. To shine wani abin nan Balarabe sai ya ji labari, shine ya zo ziyarar ɗakin daga Kinana yake, ya zo ya kashi ya shashafa cikin dare. Shi kuma da Abarha ya zo gani fa halafa, sai ya rantse ya ce la huduma, sai ya rushe Ka'aba. Fa ja'a Makkata, ya zo garin Makka, bije shi a basa rundunarsa yana kan giwaye, ya hawa yi hawa sosai. In ya tadda gari ma sai ya yaƙi garin don ya ƙara ƙarfi su marma baya, don ya san in ya zo rushe ɗakin ko ba za a yarda ba. A hanya ya haɗu da wani kafiri wadda ake ce masa Abargali, wadda zance ne wannan mai tsawo, wadda shi ma la'antar Allah ta bi don kafin aje ya mutu. Ya zo bayan garin Makka ya tare sun yi sansani, dabbobinsu sun fito bayan gari, duk yasa aka tattare dabbobi guri ɗaya. Labari sai ya shigo garin Makka. Lokacin kakan ma'aiki alaihi salatu wa salam Abdul Muttalib shugaba ne, ga kyau, ga daraja, ga kwarjini, sai ce shi kan zai bi shi don ya karɓo dabbobinsa. Aka rako shi, ya zo bayan gari, da ya ga kakan annabi, saboda kurjinin kakan ma'aiki, sai ya tashi daga kujerar, sai ya bashi, ya ce ya zauna. Ya ce shugaba, mai ke tafa da kai? Ya ce abin da ke tafa da ni aka yi masa tafinta. Ya ce na biyo dabbobi na ne. Ya ce ah, ba ka da labarin abin da ya kawo ni? Ya ce eh, na sani. Ka abin da ya zo da ni kenan rushe ɗaki wanda kuke abin nan iyaye da kakanni. Ya baka magana ɗaki sai dabbobi? Ce ai dabbobi nawa ne. Ɗaki fa? Ce akwai mai shi, lilbaiti rabbin ya hami shi. Yace mai wannan ɗakin zai kishin ɗakinsa, dabbobi nawa ne. Yace to yabi dabbobinka. Shi ne zo garin Maka kuma mutanen gaka suka ɗan ebi abubuwa suka yi haukan duwatsu su zuba ido su ga yaya za a yi da Ka'aba. Shi kuma ya zo riƙe ƙofar Ka'aba tukunna, ya wasu baitoci. To shi kenan sai kuma aka taso shi wancan ana kaɗe-kaɗe Ka'abar, wato giwar wata babbar giwa ce ana ce mata Mahamudu. Yayin ana ganin cewa idan ta zo ta doki Ka'aba wai da kirjinta Ka'aba ta zubi. To shine aka taho kai, tana gano Ka'aba sai ta kwanta. In an bige ta a koma gida ya malta yadda, amma ba ke da karasa ba. Ita giwar fa. To a nan ne Allah ya yi aikinsa ya nuna mana abin da ya faru. Shine malam zai nuna, zai ɗauko sura mu ji abin da Allah ya ce.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Alam tara, istifhami ta ajibin kenan, ai ijab, yi mamaki ya Rasulullahi, yi mamaki shine alam tara fa'ala rabbuka, kaifa fa'ala rabbuka, yadda Ubangijinka ya aikata ga mutanen da suka hawo giwa, ya aka yi musu?
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Allah ya ce shin ban sanya ba makircin su fi hadimul Ka'aba, dangane da rushe Ka'aba, fi dalilin cikin asara da hallaka.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Allah ya ce na aika musu, arsala alaihim, na aika a kansu ɗauren tsuntsaye a babilin jama'atin jama'atin, ƙungiya jama'a jama'a, tsuntsu. Kai mu ji tsoron Allah yan uwa, abun Allah komai makami ne. Kaji tsuntsu ba ma mala'ika ba, tsuntsaye aka turo. Yasa ga yanzu in ya saki zafin nan, in ya saki sanyin nan da muke ciki kan safa ba kowa, shi yafi kowa kan ƙaunar mu. In ya saki zafi wa zai rayu? Allah kenan. Kalli saman nan fa, in yake ta taho yaya? Ƙasar nan yake ta kauce yaya kake tsammani? Ba an yi nuna girgizar ƙasa a Iran ba?
Ƙasa ta daddare ta ƙasa, ka ga rami tafiya ta fi nan da Gumel. To ya kamata mu ji tsoron Allah. To Allah gafarta mana. Allah ya ce sai muka aika masa arsala alaihim tsairan, tsuntsaye jama'a jama'a suka zo, yan farare ne tsuntsayen da yan tsakonkwani, a kowace tsakuwa guda uku aka bata, an gasa su a jahannama. Sai Allah ya ce
ترميهم بحجارة من سجيل.
Tarmihim, tsuntsaye suka zo suna jifan su bi hijaratin, da wasu 'yan duwatsu wadda aka gasa su a wuta, ana jeho dutse. Manya-manyan kafirai ne mana, sai kaga kai ya narke, gangar jikin kafiri ta narke, giwa ta narke, dutsen ya sauka a ƙarshe kada ya kama da wuta.
فجعلهم كعصف مأكول.
Allah ya ce muka mai da su ka asfin ma'akulin, kamar karmami wadda aka tattake an cinye ya koma tittika, kamar ba a yi su ba.
سورة الشتاء مكية وها 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
To kun ga wannan hallaka wannan kafiri da aka yi, wannan an yi haka, an ce kowane tsuntsu an aiko shi da dutse makatubun alaihi ismu, kowanne sai da aka rubuta sunan kafirin. To faruwar wannan da kwana 50 aka haifi ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda muke so mu samu lokaci da za mu yi tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mana kaunarsa. To shi ne malai ya ce mu zo ga wata sura mai binta, sura ta 106 a cikin Alkur'ani, suratu Quraishin ko waccan ta 105 ce, ko suratul abin nan Shita'i, ko suratul Quraish. Akwai hadisin annabi ko ya ce Qurayshawa Allah ya fifita su da abu ɗaya har guda bakwai. Qur'ani nan da harshen sa aka saukar da shi a duniya. Kaga wannan ai girmamawa ta kai. Rasulullahi nasu ne. Ga wata sura za mu karanta ta yanzu, ba a ambaci kowa ba a surar Yesu. Kaga a bakwai har mun samu uku ko? To tana da aya guda 5 a wata aya, tana da aya 4 a wata kira. Bismillahir Rahmanir Rahim.
لإيلاف قريش.
Allah ya ce saboda sabon Qurayshawa suna da wani sabo da suka yi, shine za a gaya mana.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Ila fihim, sabon nasu rihilata shitta'i ila Yaman, sabon da suke tafiya lokacin funturu ana sanyi su tafi Yaman. Wa rihilata saifi, da tafiyar da suke ila sha fi kulli am, ana tsananin funtu abin nan kuma bazara sai su tafi sha saboda kasuwanci, saboda ƙasar su ba ta ɗauka shuka, sai suka riƙe kasuwa, saboda suna da ƙoƙari abin da suka samo a ci da dabbobi, a ci da iyali, sauran kuma likidimatul baiti, sai a yi wa ɗakin Allah hidima da shi. Kaga wannan ai ba ƙaramin aiki ne mai amfani ba ko? To Allah yake jan hankalinsa akan falalar da ya sa sa kai, yake so ya nuna masa ni'imomi kuma ya ja hankalinsa akan abin da zai kai su har alherin lahira.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Fali abudu, kamar farkon kissar kenan. Saboda wannan alheri da Allah ya ku na aje kasuwa a da lafiya a samu riba, ai wannan ƙoƙari, to ku zo ku bota wannan abu da Allah ya muku da yi masa ni'ima, ku sujudu shukuri, ku bota ubangijin wannan ɗaki da yake garin ku, ku bota Allah shi kadai.
الذي أطعمهم من جوع.
Wanda ya ciyar da ku daga yunwa, ba ku cikin yunwa, kuna zaune cikin amincin gari, wanda ko lokacin jahiliya an yadda aka kowanne gari yaƙi, amma ban da garin ku ba za a kawo hari ba. Sannan ga kasuwanci, ku je ku sawo lafiya, Allah ya buɗa muku, kuna zaune cikin ƙoshin lafiya, kuna zaune cikin abin nan. To ku tuna wannan ni'imomi ta aje a samo ai abin duk da ake so ɗin nan, kyauta ce ta Ubangiji. To ku tuna saboda sanadin wannan ku bota Allah ƙwaya ɗaya.
وآمنهم من خوف.
Kuma ya amintar da ku min kaufin min ajalihi, wa kana yasibuhum al-ju' li adama zar'i bi makkata wa kahu jihil fili. Kaga da saboda garin su baya ɗaukar shuka, in kai shuka ma ba za ta yi ba, kaga za ka tsorata ko? To sai aka sa albarka kuma a wata hanyar ta mafi shukar, wanda ko yanzu ka je garin ko na duniya ka tar da shi a garin, tare da garin kuma ba ruwa, ba ciyawa ma ba ta fitowa balle shuka. Sannan aka amintar da su daga tsoro cewa wannan fa ya zo ne zai rushe ɗaki kuma zai yaƙe su, don ya zo da niyyar in ba su yadda ba a kwama.
Sun tsorata, amma sai Allah ya karɓe yaƙin ya narkar da su. Wannan ba kyauta ba ce? Allah ya rusa ma makiyanka. Eh, mu ma Allah ya rusa mana namu. Saboda haka Allah ya ce ku tuna wannan allazi at'amahum min ju'in min ajlihi, wanda ya ciyar da ku daga yunwa ba ku a cikin matsalar wannan, wa amanahum min khawfin, kuma ya amintar da ku daga tsoro, wanda ya zo zai yaƙe ku Allah ya karɓe yaƙin ya rusar da ku. To ku zo ku bauta Allah ubangijin wannan ƙwaya ɗaya. Su sun yadda ai akwai Allah, amma ba sa bauta mar shi kadai, sai sun kamun kafa da waɗannan gumaka. A lokacin da ake wannan akwai gunki 360 a jikin Ka'aba adadin kwanan shekara. Kan Safa ga gunki, kan Marwa ga gunki, can daga gaban Safa da Marwa akwai dutse na Kudai, akwai dutsen Habala a gurin. To duk gaba ɗaya ana kai musu ziyara ana bauta musu. Shine Allah yake nuna musu su bauta wa Allah ƙwaya ɗaya tak.
Suratul Ma'un makkiyatun wa hiya sittu ayat. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ga suratul Ma'uni, sura ce ta 107 a cikin Alkur'ani, tana da aya 6 ko ayoyinta guda 7. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din.
To ƴan uwa kuna jifa. Allah ya ce ara'aita, shin kaga allazi yukazzibu bid-din, wannan wanda yake karyatawa da ranar hisabi, bil jaza'i wal hisabi, wanda yake karyata da sakamako da hisabi. Hal arabtahu, ka san shi? In lam ta'rifuhu, in baka san shi ba mai karyata kiyama, gashi za a nuna maka.
Fadhalika allazi yad'u al-yatim.
Fazalika bi taqdiri huwa ba'd al-fa'i kenan. Fa huwa zalika allazi yad'u al-yatim. Kaji mala, shine mai ture maraya kan hakkinsa. Idan kaga wanda zai cuci maraya, to Allah ya ce shine wanda bai da akwai hisabi da sakamako ba. Eh, Allah ya ce
wala yahuddu ala ta'amil miskin,
kuma baya kwadaitar da nansa kansa ko waninsa a ba ciyar da miskini, a bai talaka abin da zai ci. Wannan aya ta sauka in ji malamai ko? Ta sauka cikin Ashi dan Wa'ilu da Walidu ibn Mughira, amma mai hali irin nasu ma sai dai ya tuba kuma.
Fawailul lil musallin.
Allah ya ce fawailul lil musallina, azaba ta tabbata ga wasu masu wata irin sallah. Suna sallah amma wata kala sallah suke wacce ba ita aka saka su ba.
Alladhina hum an salatihim sahun.
Yaya suke irin tasa sallar ta son zuciya? Allazi lahum, su ne suke yin sallar su, su ne waɗanda dangane da sallar su sahun, suna rabkana. Eh, suna jinkiri kan sallah, ba sa yin ta akan lokaci. Ma'ana azhar sai la'asar, la'asar sai magariba, magariba sai isha, isha sai asuba. Tariku salati kenan ko? Ko zai yi azhar ba zai la'asar ba, zai magariba ba zai isha ba. To wannan shine narko ya tabbata a kansa. Sallah ba? Annabi ya ce alƙawarin da ya bar mana sallah, wanda ya bar ta kafiri ne. Allah shirye mu yin sallah kan lokacin ta mu da iyalanmu. Yasa kullum ake so mu ninka addu'a, rabbi ja'alni muqima salatu min dhurriyyati. Eh, saboda haka aka ce an salatihin sahun, an dince ta canja magana. Da ta aka fi salatihim to kowa ya shiga, sai aka ce an salatihim, ai gafiluna yuwakiruna ha an awqatiha, suna jirkin ta akan barin lokaci. An ce ga san da ya kamata a yi, su kuma kawai sai san da suke so za su. Wani ai kaga ba ya yi ta kan lokaci, kullum haka ake. Wani ko kullum shi ba zai jam'i ba, kullum sallah sai ta same shi kaɗai zai yi, wannan ma ba a so. Ko kuma ya zama cewa wani ma harkar duniya ma ba zai sallar da rana ba, duk in an shiga harkar duniya kuma sai an koma gida an tuɓe kayan mai kyau, an sa tsofaffi an yi wanka, sai a ɗan jefa ya sallah ya gefe za a yi ramuwa. Gaba ɗaya zai haɗo su a zamanin a minti 10. Kaga ai bai kamata ba. Eh, ba a yi addini yanda Allah yake mu yi haka ya kamata mu yi. Eh, an salatihin sahu, suna barin ta kan lokaci kenan. Saboda haka sai mu dage da ƴaƴanmu da iyalinmu mu dinga sallah kan lokaci. Allah kai mana taimako sallah kan lokacinta, Allah sa mu yi domin ka mu yi mai amfani. Eh, zan ka ne da rabkana da aka ce rabkana, ai akwai kitabu babu sahau ko yanda ake rabkanuwa ko kabali ko kai ba'adi, wannan daban. Ya tabbata a hadisin annabi. Annabi yayi sallah azhar ce ko la'asar, sai ya sallama a raka'a biyu. Zuliyadaini ya ce ya manzo Allah, ƙasar aka yi kokwa? Annabi ya ce haka aka yi. Sahabbai aka tambaye su Abubakar suna gun. Su sun san hakan aka yi, amma saboda kurjinin manzo Allah ba su ce komai ba. Sai sahaba an yi kallin wurin ji hadisan. Yayi kurjini ba su ce komai, suka hiru.
To shine daga nan kaga aka samu kabali da ba'adi a sunnar Manzon Allah. Eh, to wannan kuma sha'ani ne na Iblis ko kuma abin nan. Mu yanzu kuma cuku-cukun duniya ne yayi yawa.
Insha Allah.
A haba malam. Lodi mutumin yanzu ai yana ƙoƙari ma talakan Najeriya, saboda an kai mu bango. An kai mu bango. Mutum tun kaɗai ɗan abin da zai ci tun safe yana ɗawainiya. Ba dole ya ruɗe ba, kai la'asar. Ye nan, ye nan, ye nan, ye nan. Wanda aya tausaya masa. To ya kamata shi yasa shugabanni sai dai ta musu addu'a. Allah ganar da su wannan alherin kasa bari. Eh, taimaka bayan Allah da abin da za su ciyar da rayuwa za ta canja. To shine ake nuna mana wannan rafkana da sallah daban. Rikicin duniya in yi wa ne za ka yi ta tunani ni uku ne ko biyu. Yanzu wani kwanan nan ran Juma'a ƙarfe 1 kama kiran sallah unguwarsu. Wallahi aka gaya masa lafiya, ya ce wallahi na manta. To ka gani ya manta, ya ce na manta wallahi yau Juma'a. To haka rayuwar take. Eh, haka take. To yasa ake so mu riƙa daurewa ƴan uwa, ana taimakawa makota da ƴan uwa musulmi. Eh, yanzu nan wani tamfarari ne ma kai sallah, liman ne ma a sallah magariba. Jama'a sun cika. An zo ta shi ƙarshe shiru, liman ya ƙi ya sallama. Duk wani mai dogo sallah ta shi ta Ashimawu ya gama, malam ya ƙi ya sallama. Ashe ya manta ma sallah ake, ya shiga zancen zuciya ta wani gari. Can aka jima sai ya ce Allah ya sauke. Eh, to malam ya nan duniya malam ba sai dai addu'a ba ne wannan zamani malam. Abin da zaka ci ya gagara. To Allah ya mana wannan masifa. Yasa kaga kullum muka yi karatun nan muka tashi ba ma karamar addu'a. Mu ne ɗan uwan mu musulmi, Allah ya ba mu ɗauki da agaji, ya fidda mu daga cikin wahala. Eh, akwai wani nan ya je yake ba mu labari, sun je nan wani guri. Wancan tafiyan nan da suka abin nan da ya dawo nan ya ce inda suka je ana sai da motoci. To me yin sallah a gurin a sallah biyar ɗin nan in dai ba a yi kabal ba ku to an yi ba abi. Ba wata ɗaya ba wata biyu, sai gun suka yi taro suka ce ya kamata su fidda shi daga limancin. Shugaban gun ya zo ce a'a ba haka za a yi ba, ya ce ai kullum muna gurin nan muna harkokin kuɗi muna bashi wani abu, aka ce a'a. Yace kun ga ba ku bashi sadaka, in addu'a ce ma kuna tare da shi ba shi za ku dosa ba. Yace to daga duk wanda ya zo nan ya sayi mota a duk ₦1000 sai an cire wani abu. In wani ne ya saya sai mun cire, in mu muka sayar to kuɗin mota suna da yawa. Ko naira biyar biyar ake cire, ya kake gani? Nan da na haɗa 20,000 30,000 ta je gidan mala, ba a ƙara kabali ba, ba a ƙara ba a ba. Shiru aka zauna lafiya. To ranar ni malam ai shine yake kawo shi a nan rayuwa, ka ga malam kana son abu ya fi ƙarfin ka. Eh, ta zo da aka muke fata Allah ya sa sallata mu mai amfani muke. To su kuma wannan suna da lafiya, suna da lokaci, su tashi su yin ne suka kasa. To shi yasa ake neman taimakon Allah mu dawoma akan abin muke cewa iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allazina hum su ne waɗannan yura'una fi salatihim wa ghairiha, a cikin ibadunsu komai sai sun riya. In a jama'a ne kamar gaske ram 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 ram, amma a ɗaki ba haka ba ne. In shi da Allah ne ba zai haka ba. Wannan yanayi ne don jama'a su ce ya iya, ai kaza ai kaza. Saboda haka duk aikin da aka yi dan riya ku Allah ya ce kar a yi shi, dan baya so, ba zai ba da lada ba. To su munafikai yura'una nasa wala yadhkuruna laha illa qalila. Allah sa nan ba munafiki. Wa yamna'una al-ma'un, kuma suna hana taimako. Taimako a nan malamai masu fassara sun ce, masu tafsiri suka ce taimako irin na makotaka, kamar a je gidan makocinka a karɓo magirbi, a karɓo shebur, a karɓo guga, har irin su gishiri da kuka da allura duka a hana. Eh, saboda annabi ya ce Jibrilu ije i dawo iya mun wasiya akan makoci, i girma makoci. Yace na yi tsammani in za a saukar da aya ma in makoci mutu makoci ya gaje shi, saboda haƙƙin makotaka mala. Makocinka ba ƙaramin ɗan uwanka ba ne. Saboda haka ya kamata in abin an ce makota ne matan su riƙa zumunci, kai ma ka nuna masa, kai ma kuma ka dinga yi. Eh, makoci a riƙa girmama shi. Shari'a kuma ta ce makoci kala uku ne ko? Akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya. Makocinka mai haƙƙi uku, gashi makocinka, gashi ɗan uwanka na jini, gashi musulmi, to wannan abu ya girma. Makocinka mai haƙƙi biyu, gani makocinka ne, gani ɗan uwanka ne musulmi, to wannan ya kamata mu haɗa kai ne da kai, ka riƙa ban shawara ina baka, mu riƙa tsara abin. Ya zama to ko makocinka mai haƙƙi ɗaya makocinka ne amma ba musulmi ba ne, to duk da haka yana da wani haƙƙi na makotaka. Dan wani zai ga in yi makotaka da wanda ba musulmi ba ya ɗau abin da zafi. Eh, ba magana da su ba kaza, ai arnan banza, ba ruwanmu da su, ba haka ba ne. Kai kyakkyawar mu'amala da shi ko da arne ne, ko da makocinka ne na kasuwa ko makocinka ne na gida, saboda mai so ake wata ran sha'awar ka ya zama kai.
Ai ka kai taimako kenan ko? Dan da aka ce ga wannan yayi sha'awar musulunci, ai ka mana yaki. To fatan da ake kenan. Eh, saboda haka abin da ake so an ce makocinka ne wannan, a riƙa girmama shi. Amma abin yanzu ya canja mana. Makoci da makoci ba a gaisawa, makoci da makoci ba ga maciji, ko kowa iya da aure musulmi ne shi. Me hujjar mu? Me hujjar mu ka ce makocin ka wai ba ko wani baya aqidar ka ko ba kaza, baka ɗauke shi ma mutum ba? Wannan bai kamata ba al'ummar annabi. Mu riƙa haɗa kanmu muna alheri zuwa unguwa. Da yanzu abin ya ɓaci. Na taɓa gani nan wani guri makoci da makoci yara ne masu haɗa rigima, amma sai da aka yabo yan sanda. A ranar aka sayo bulo aka ta da katanga tsakanin gida da gida, aka rubuta ba su ba ni ba ni ba su. Akan duniyar ake wannan? Ko yaro ne ka gan shi da ko kuka ga iya ba shi kwandala ku rabu ka lalahe wata ran na wani zai bige. To banda mutumin yanzu wani yanzu ya wai ta baka je mu je ka nuna min shi, ka dawo baka rama ba, ba kai halina ba, abin da muke ba za ku iya ba. To wannan kaga abu ne wanda bai dace ba. Kamata yi bawan Allah ya riƙa tarbiyya ga ƴaƴansa, dan wani ma ka gani nuna mar alheri. Eh, kada wai dan mutum yana matsiya ka ce kai matsiya za ka yi mar. A'a, kai in yayi kai i alheri, kai ne zaka hau kansa kullum. To Allah yake su ɗabi'a su wa yamna'una al-ma'una, sukan hana taimako. Eh, ana son taimako. Musulunci ka san bai yarda da ruwa ba, sam bai zo da ruwa ba. Eh, to mu je mala.
Suratul Kawthar makkiyatun wa thalath ayat. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
Suratul Kausar sura ce ta 108 a cikin Alkur'ani. Makiya ce ko? Tana da aya guda uku. Wannan tana cikin taskar Alkur'ani. Rahim.
Inna a'tainaka al-kautsar.
Inna a'tainaka, mu mun baka inji Allah ya Muhammad. Allah ya ce mun baka al-kausar, huwa naharin fil janna, wata ƙorama cikin aljanna. Eh, ko alkausaru abin da aka bai annabin nan alkhairin kasiru minan nabuwati wal qur'ani wal shafa'ati wa nahwiha. Allah bai manza Allah annabta, ya bashi alqur'ani, ya bashi ceto ranar alkiyama wanda muke so mu shiga ceta. Ko ku an bashi korama cikin aljanna wanda yake tarudu alaihi ummatuhu, al'ummarsa za su gangaro ran alkiyama su sha. Sai dai ana cikin bayarwa ana sha ana sha, sai ga wasu can ana kore su. Sai ce haula sahabi, wannan ma jama'a ta ce. Za ga fa yukutalujul abd, ana kore wasu. Sai a ce ai sun canja ne bayan ka ya manzan Allah. To alkausara manzo Allah da ya faɗe ta a hadisi, Allah sa da mu za a sha. Yace tsawonta tafiyar wata guda ne. Tafiyar ba irin taka ta duniya ba. Yanzu jirgin sama yi wata guda iya tafiya ya kake gani? To tafiyar ta fi ta jirgi. Tsawon alkausara tafiyar wata guda in ji manzan Allah. Faɗinta tafiyar wata guda. Ice ta fi nono fari, ta fi almuski kanshi, ta fi zuma zaki. Ice aniyatuhu adadin nujumu sama'i, adadin kokon da za a iba a sha alkausara adadin tauraron da ke sama in ji annabi. Tauraro ka yanzu in wata ya kai 25, in kana ƙauye cikin daji ka ɗaga kai ya kake ganin tauraro? Burjak sun haɗu da juna. Wannan ya nuna al'ummar annabi muna da yawa. Eh, ga nan mun cika duniya, amma fa na annabin daban suke. Allah sa muna cikin na manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya ce inna a'dainaka alkausar, mun baka alkausara.
Fasalli li rabbika wanhar.
To sai kai sujudu shukuri, fa salli li rabbika, yi sallah domin Ubangijinka. Salatul idi kenan, sallar idi ta sallah babba ga ta nan ta taho. Ko ka sallolin nan guda biyar duk sun shigo cikin nan. Wani har ka soke kuma a banyan kanka, in ma taguwa, wato in ma abin nan wannan Rashiya, in ma kuma hadaya. Wanda ya je ira ne ko tumata iya zai hadaya ko? To aka ce ka soke, ai na har yanka, ai raƙumi ba a yanka shi ko, sai dai suka. To wani har ka soke shi. Eh, ga alayyan nan ta taho, Allah ya hore mana mu yi. Sai Allah ya ce
Inna shani'aka huwa al-abtar.
Inna shani aka. Wannan kuma sura tana nuna ta'aziyya ga manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Sa'asi dan Wa'ili ne suke yi da manzon Allah, suke cewa ai tunda ya zamanto cewa Abul Qasim Ibrahim ya rasu, to annabi ba shi da mai gado. Saboda haka in ya rasu annabi ya bar duniya, wai abin da yake ya daina ci gaba. Saboda haka suka ce manzon Allah ba shi da mai gado. Sai Allah ya ce inna shani aka, makiyin nan naka, huwa al-abtaru, shine mai yankakken baya, ba shi da sauran alheri a bayansa. Eh, to.
Kuma ai wannan ya tabbata yanzu ba da Alqur'ani ba mun san waye ai shi dan waye ma. To yanzu duk duniya waye bai san Rasulullahi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu a halittar Allah. To Allah ya ce inna shani aka huwal abtari, su ne masu yankakken baya wanda bayansu ba za ta yi albarka ba.
Suratul kafirina makkiyatun wa sittu ayat. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
Ga suratul kafirin, sura ce ta 109 a cikin Alqur'ani. Wannan ayar nazala ta sauka ne yayin da mushrikai suka dogon annabi, suka ce sun ce in kuɗi annabi yake so a tara mar ya daina wannan abin da yake yi. Kaji fa, ka san har yanzu akwai masu mummunar fahimta, in kana wani abin sai ce talauci ne ko rashin aikin yi. To su ma saboda irin kafircinsu da jahilcinsu suka ce in kuɗi yake so a tara mar ai mai gidauniya, in aure yake so duk yadda yake so ya faɗi ko yar waye, in kujera yake so tun daga kansala, ciyaman, gwamna ya faɗa za a bashi. Suka ga duk ba wannan ba ne, sai suka zo suka haɗo kai cewa to annabi ya ba da haɗin kai, wannan shekarar a zo a bota gumaka, wata shekara ta gaba na abudu ila haka sannata mu kuma sai mu bota Ubangijinka shi kadai. Wannan zai yiwu? Ko mu yanzu ya ce lalladi ka je coci zai yiwu? Ka bullo kuma wajen mu, ai kaga ba za ta yi ba ko? Kaga hankali ma ba zai da wannan ba, balle ma'aikin Allah. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, qul ya
Qul ya ayyuhal kafirun.
Qul, kaji mana Qur'ani sura biyar ce mai wannan kawai. Qul uhiya ilayya ko qul uhiya, sai qul ya ayyuhal kafirun, sai qul huwallahu ahad, sai qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, sun zama su biyar. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun, kace ya ku taron kafirai.
La a'budu ma ta'budun.
Ni ba zan bauta abin da kuke bauta ba, su ne gumaka a yanzu.
Wala antum abiduna ma a'bud.
Kuma a yanzu ba masu bautata abin da nake bautawa ba ne, huwallahu ta'ala wahdahu, shine Allah makaɗaicin sarki.
Wala ana abidu ma abattum.
Haka kuma ni din ma a nan gaba ba mai bauta abin da kuke bauta ba, su ne gumaka.
Wala antum abiduna ma a'bud.
Haka kuma ba masu bautatawa abin da nake bauta ba ne a nan gaba, saboda ilimin Allah ya tabbatar da cewa ba za ku yi imani ba.
Lakum dinukum waliya din.
Lakum dinu, kirkar ku tana tare da ku, waliya din, dinin Islam. Nema addini na musulunci yana tare da ni. Wa haza qabla an yamuru bil jihad, wannan tun kafin a umarci da ya kasa ne. Addinin ku na tare da ku shine kafircin ku da shirka, ni kuma bautar musuluncin da Allah ya ce na yi, bautawa Allah tana tare da ni. Wannan sura ta kulya akwai hadisi, annabi ya ce in za mu kwanta bacci ta riƙa zama ƙarshen baccin mu, inji annabi. Ka tafi kyakkyawar aƙida da zaka mutu sai aljanna. Eh, ka ce lakun dini kun wani dini. To mu je mala.
Suratul Nasri madaniyatun wa thalath ayat. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
Suratul Nasar ko suratul Nasari, ya Allah ba mu nasara. Eh, ko suratul Tawdi, surar bankwana. Don wannan sura daga ita wata sura bata sako ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama, da ita ce ta bankwana da manzon Allah. Eh, madaniya ce kuma tana da ayoyinta guda uku. Bismillahir rahmanir rahim.
Idza jaa nasrullahi wal fath.
Idza jaa nasrullahi, kaji mana, yayin da taimakon Allah ya zo a bisa annabinsa, aka taimaki annabi akan makiya.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Yayin da aka taimaka wa manzon Allah, yayin da taimakon Allah ya zo, aka tambayi annabi, aka taimaka masa alal a'dai kan makiya, wal fatahu, fatahu makkata, kuma budin maka izo, wa ra'aitan nas, kaga mutane suna shiga addinin Allah afwajan jama'atun ba'da ma kana da kulfihi wahidin wahidin. Kaga jama'a na shigowa musulunci bayan da kuma ana shiga ɗaya biyu ɗaya biyu shi ma da kyar. Sai kaga yanzu ƙungiya ƙungiya ta zo ba tare da an je an musu yaƙi ko wani abu ba, sun zo suna musulunta.
Fasbih bihamdi rabbika wastaghfiruh.
Wa zalika ba'da fatihi makkata kenan.
Ja'ahul arabu min al-aqdar al-arda'ina, sai ga Laraba suna ta zuwa suna musulunta bayan an yi fatahu Makkata shekara wajen ta 8 kenan ko. Sai Allah ya ce to yayin da haga jama'a na zuwa suna ta shigowa musuluncin nan, to fasabbihu bihamdi rabbika, yi tasbihi da godewa Ubangijinka, wastaghfiru, kai ta neman tuba, innahu
إنه كان توابا.
Innahu kana tawwaba, Allah ya tabbata mai yawan karɓar tuba ne. Eh, kaga wannan sura ita ce ta ƙarshe, amma sai ta rufe mana da tuba dan a nuna mana ƙofar tuba na nan a buɗe, ƙofa ce na nan tana buɗe, ƙofar Allah buɗe take ga mai tambaya. Ba za a rufe ƙofar tuba ba sai ran da kaga rana daga yamma. Allah sa ba za mu ga haka ba. Yanzu sa jama'a sai mu kama istighfari. Innahu kana tawwaba. Yayin da aka ce in yaga haka kuma aka ce za ja'a nasrullahi wal fatahu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, in kaga haka to ajalinka ne ya zo. Fasabbihu bihamdi rabbika, yi tasbihi da gojewa Ubangijinka, kai ta tuban tuba. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama ba'da nuzul hadhihi sura, bayan wannan sura ta sako, yukusiru yana yawaita min qawli faɗin subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Annabi sai yake faɗin wannan a kullum. Eh, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Eh, yayin da ko kai yanzu wannan ayar fa tana nuni da yawa, kaga nan da nan budi ya zo maka, an sai mota an kuma canja wata, an sai gida, an sai wani, an sai fili, an sai gona, kana ta abubuwa man mamaki a gurguje, to tafiya ce ta taho. Ba mamaki wannan sararin barin sa zaka yi. A Allah mala. Eh, kaga abubuwa malam tahowa suke malam kamar abin nan, to ba mamaki tafiya ta zo. Fasabbihi bihamdi rabbika, sai ka dage da yin sadaka da zakka da aikin alheri, maza ka sai aljanna da wannan abu. Wastaghfiru innahu kana tawwaba. To Allah ka gafarta mana.
سورة الحاقة مكية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Suratul Hatab ko suratul Masad ko suratul Tabbat, makiya ce, tana da ayoyi guda 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan kuma aya za ta ba mu wani labari ne lokacin da wata aya ta sako manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
da Allah ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, kai wa danginka wa'azi. Eh, in za ka yi wa'azi fara ta gida, farko ka wa'azanci kanka, kar ya zamanto kana faɗa mutane kai ba ka yi. Wannan babban al'amari ne. Kar ka zama a tamuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Eh, wani mutum ya ce, wani malami ya ce aya uku ya gani a Qur'ani ya ga ba zai iya yin wa'azi ba. Allah ya ce lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqatan indallahi. Me yasa kuke faɗin abin da ku ba ku aikatawa? Ya ga wata aya kuma da Allah ke faɗa Annabi Shu'aibu ko ya ce ma uridu an nukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu. Yace ba ina faɗin sabanin abin da nake gaya muku ba ne, ni na ce ku yi ni ba na yi, ni na ce kar ku yi ni na je na yi. Kaga abu ya girmama, ka ce kar ai abu kai ka je ka yi, ka ce ai kai ba ka yi, to wannan shine abin tsoro narko kenan. Yasa akwai hadisan annabi da suke tsoratarwa dangane da mai yin nasiha cikin al'umma. Farko sai ka wa'azanci kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce za a zo da wani mutum ranar alkiyama, yadda kaga in ka je yadda ake ga irin mazar kwaila take, sun ai kaga doki ne yake rawa yana zagayawa, to haka mala'iku za su kama wani su jijjiga shi ya kewaya ya kewaya, sai a killa shi cikin wuta, kayan ciki sai su dare, ya je yana kewaya, yan wuta sai su gani sai su gane su ce a ba kai ne kake ce mana ba kyau ba kyau ba za mu zo nan kuma yaya kai ka zo? Sai ce ai abin da nace ku yi ba na yi, abin da nake cewa kar ku yi ina yi. To wannan ne yasa ya shiga wuta. Allah ka kiyashe mu. Kuma annabi ya ce ai mutum uku sai sun gaba da gaba ranar alkiyama su da ubangijinsu. Annabi ya ce farko malami wanda zai faɗa i faɗa i faɗa a rai baya yi, sai ran kiyama Allah ya ce kayi kaza kayi ƙoƙari, dan wa kai? Ya ce Allah dan kai na yi. Ya ce a ba dan ni kai ba, kai ne dan ka samu kuɗi, kai ne dan ka tara jama'a, kai ne dan neman ɗaukaka, kai ne dan neman suna, kai ne dan a ce ka iya. Tunda suka yabe ka sun biya ka a can. A kama shi a kai wuta. Sai a zo da mayaki wanda ya fita filin daga, jarumi mai ƙoƙari, ya kashe ya ƙoƙari, ran kiyama Allah ya tambaye dan wa kai? Ya ce dan kai na yi. Allah ya ce a'a kai ne na kira ka jarumi, Kai ne dan ka gwada ƙoƙarinka, ana baka barka, wannan ce ta ibinka, kana nuna jarinta ga mutane, zuciyar ba ikilasi, ba dan ni kai ba. Ana faɗa shi ne ya san haka ne. Sai Allah ya ce ai sun yabe ka, sun biya ka, a kai shi wuta. To haka sai a zo da mai wadata wanda ya ta ƙoƙari, ya gina masallatai, ya yi kaza, ya yi kaza, amma shi ba iya ne domin Allah ba, yaban nan ne yake ibansa. Yene ne dan a ce ba masa, yene ne dan a ce ya iya, yene ne domin riya. Ran kiyama Allah ya tambaye shi, na tara ma dukiya, na baka makulli waliyar din dinul islam, nema addini na musulunci yana tare da ni. Wa hadha qabla an yamru bi jiha, wannan tun kafin a umarci da ya kasa ne. Addinin ku na tare da ku shine kafircin ku da shirka, ni kuma bautar musuluncin da Allah yake na yi, bautawa Allah tana tare da ni. Wannan sura ta kulya akwai hadisi, annabi ya ce in za mu kwanta bacci ta riƙa zama ƙarshen baccin mu, inji annabi. Ka tafi kyakkyawar aƙida da zaka mutu sai aljanna. Eh, ka ce lakun dinukum waliya dini. To mu je malam.
سورة النصر مدنية وهي ثلاث آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Suratul nasar ko suratul nasari, ya Allah ba mu nasara. Eh, ko suratul tawdi, surar bankwana. Dan wannan sura daga ita wata sura bata sako ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama, da ita ce ta bankwana da manzon Allah. Eh, madaniya ce kuma tana da ayoyinta guda uku. Bismillahir rahmanir rahim.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Idza jaa nasrullahi, kaji mana, yayin da taimakon Allah ya zo a bisa annabinsa, aka taimaki annabi akan makiya.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Yayin da aka taimaka wa manzon Allah, yayin da taimakon Allah ya zo, aka tambayi annabi, aka taimaka masa alal a'dai kan makiya, wal fatahu, fatahu makkata, kuma budin maka izo, wa ra'aitan nas.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.